Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanun labarai.
To Murtala, gwamnatin Ukraine ta kaddamar da wani gagarumin harin jirage marasa matuka da sanyin safiyar jiya, wanda ya shafi yankunan Rasha da dama da tashoshin samar da makamashin lantarki da matatun mai a Moscow. China ta sha alwashin daɗa bunƙasa gawurtaccen shirin nan nata na gina hanyoyi da bunƙasa sufurin motoci, jirgin ƙasa da jirgin ruwa da kuma sauran madafun ci gaba. Sannan a jiya Lahadi, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin zafafa faɗan Isra'ila da Hamas bayan da Isra'ilar ta gano gawarwakin mutane shida cikin waɗanda Hamas take garkuwa da su.
To, kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa yayin da ƙaramin ministan tsaron Najeriya ya ba da sanarwar tarewa a Sokoto tare da manyan hafsoshin tsaron ƙasar domin yaƙi da 'yan tada ƙayar baya, manazarta na bayyana matakin da cewa ya yi kama da kalaman siyasa.
Ko ba su zo Sokoto ba, ko sojojin ga duk suna inda suke, idan ana da niyyar ɗaukan mataki wanda ya kamata a ɗauka domin a kai ƙarshen su, ai ana iya ɗauka.
A Najeriya kuma, dillalan man fetur na ci gaba da kokawa kan yawan haraji a wajen sayo man, ciki har da wasu da suke ganin ba sa bisa ka'ida.
Idan motanka ta zo shiga, sai ka biya naira ɗaya a kowace litan da za ka ɗauka a wannan depot. In kuma baka biya wannan kuɗi ba, motan nan sai dai ta koma ba ta ɗauki wannan.
Muna kuma ɗauke da shirin Ciki da Gaskiya wanda Sarfilu Hashim Gumel ya shirya kuma zai gabatar. To amma kafin nan, bari mu fara da labaran duniya tukunna.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Jami'an gwamnatin Rasha sun ce Ukraine ta kaddamar da wani gagarumin harin jirage marasa matuka da sanyin safiyar jiya Lahadi, wanda ya shafi yankunan Rasha da dama da ya hada da tashoshin samar da makamashin lantarki da matatun mai a Moscow da birnin Tver da ke kusa da Moscow. Rasha ta ce makaman kare sararin samanta sun kakkaɓo jiragen Ukraine mara matuka 158, daga cikinsu biyu a Moscow, sannan guda tara kuma a yankunan da ke kewaye. An kakkaɓo jirage marasa matuka 46 daga yankin Kursk, inda Ukraine ta zafafa kai hare-harenta. Magajin garin Moscow Sergei Sobyanin ya ba da rahoton zubowar tarkacen wasu jirage mara matuka biyu da suka yi sanadin tada gobara a wata matatar mai. Ya bayyana cewa gobarar ta faru ne a wani ɗaki a matatar man, sai dai kuma bai dakatar da aiki a matatar ba. Kafar yada labaran ƙasar TASS ta bayyana cewa hukumar kwana-kwanar ƙasar ta ce ta kashe gobarar. China ta sha alwashin daɗa bunƙasa gawurtaccen shirin nan nata na gina hanyoyi da bunƙasa sufurin motoci, jirgin ƙasa da jirgin ruwa da kuma sauran madafun ci gaba, wato Belt and Global Infrastructure a turanci BRI, tana mai alkawarin kulla haɗin kai mai ma'ana gabanin taron da za ta yi da shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka da ake shirin ƙaddamarwa a birnin Beijing a ranar Laraba. Asali ma dai Afirka tana daga cikin yankuna masu mahimmanci a cikin tsarin da ake ayyana shi da BRI, inda tuni kamfanonin China suka rataba hannu a kan ayyukan da suka zarta dala biliyan 700 tsakanin shekarar 2013 zuwa 2023, a cewar ma'aikatar kasuwancin ƙasar ta China. To sai dai masu sukar shirin harkokin China a nahiyar na zargin shirin na BRI da jefa ƙasashen Afirka cikin ɗimbin bashi da kuma ɗaukar nauyin ayyukan da ke barna ga muhalli. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a jiya Lahadi ya sha alwashin zafafa faɗan Isra'ila da Hamas bayan da Isra'ilar ta gano gawarwakin mutane shida cikin waɗanda Hamas take garkuwa da su, wanda bisa dukkan alamu harbe su mayaƙan Hamas suka yi jim kaɗan gabanin gano inda aka ɓoye su da sojoji suka yi a Gaza. Ai duk wanda ya kashe mutanen da ake garkuwa da su baya neman a cimma matsaya akan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza, a cewar Netanyahu a wata sanarwa, yana gaya ma shugabannin Hamas cewa za mu gano inda kuke, za mu kama ku, kuma za mu bi kadi. Wani mai magana da yawun sojin Isra'ila, Rear Admiral Daniel Hagari, ya faɗa ba manema labarai a wurin wani taron manema labarai cewa bisa hasashenmu na farko, 'yan Hamas sun yi musu kisar gilla ne a ɗan ƙanƙanin lokaci kafin mu isa inda su aka ɓoye su. An gano gawarwakinsu a hanyar ƙarƙashin ƙasa ne a yammacin birnin Rafa. To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa ba Aisha za ta sake dawowa da karashin labaran duniya. To amma kafin nan bari mu leƙa ɓangaren rahotanni. A yayin da ƙaramin ministan tsaron Najeriya Bello Muhammad Matawalle ya ba da sanarwar cewa zai tare a Sokoto tare da manyan hafsoshin tsaron ƙasar domin yaƙi da 'yan tada ƙayar baya da suka addabi jihohin yankin, manazarta lamuran tsaro na bayyana matakin da cewa ya yi kama da kalamai irin na siyasa. Wannan da yana zuwa ne 'yan kwanaki bayan bullar wani bidiyo da ya karaɗe kafafen sada zumunta wanda ke nuna wani kasurgumin ɗan bindiga da yaransa suna murnar kamewa tare da kona wasu motocin sulke na soji a yankin jihar Zamfara. Wakilinmu a Sokoto Muhammad Nasir na ɗauke da ƙarin bayani.
Waɗannan fayafayen bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta na Facebook suna ƙara nunawa a fili irin yadda yanayin rashin tsaro yake a wasu sassa na arewa, musamman a arewa maso yammacin Najeriya. A saboda haka ne wasu ke ganin sanarwar da ma'aikatar tsaro ta fitar cewa ministan ƙasa a ma'aikatar Bello Muhammad Matawalle da manyan hafsoshin tsaro su tare a Sokoto su jagoranci kawar da ayyukan 'yan bindiga a arewa maso yammacin Najeriya tamkar cin tuwon bana ne da miyar bara. Farfesa Ma'azu Shamaki dan asalin yankin Sabon Birni ne a gabacin Sokoto, yankin da rashin tsaro ya kai intaha, yana ganin cewa
Sha'anin tsaro in ba siyasa ba ce to ba a bayyanarwa, sai dai a ɗauki mataki wanda ya kamata a ɗauka. An daɗe ana kashe mu, amma ba mu ga abin da an kai ba wanda ya yi tasiri a cikin wannan ƙasa. Ko ba su zo Sokoto ba, ko yana Abuja, ko sojojin ga duk suna inda suke, idan ana da niyyar ɗaukan mataki wanda ya kamata a ɗauka domin a kai ƙarshen su, ai ana iya ɗauka.
A haujin wasu kuma wannan abin fata ne, duk da yake an shajin haka amma ba a samu moriya ba, a cewar Bashir Altine Guyawa, dan asalin yankin Isa duk a gabacin Sokoto.
Ai kaga wannan sanarwar ma da sun kai ta naƙasu ce ga harkar tsaro tashin warko. Domin bai kamata shi Turji ya ji za a yi haka ba, bai kamata Halilu Sububu ya ji za a yi haka ba. Kai mu abin da muka buƙata aiki, babu buƙatar wani bayani, bayanu mun shajin su kuɗaɗe waɗanda aka kashe ƙasar ga da sunan za a samar da tsaro, mu yanzu ko son ji ba mu yi. Mun gaji da gafara sa kullum ba mu ga ƙaho ba.
A jihar Kebbi ma da ke makwabtaka da jihar Sokoto, wasu mazauna yankunan da ke makwabtaka da jihohin Zamfara da Niger suna nuna fargaba kan shigar bakin barayi a yankin nasu, kamar yadda wani mazaunin garin Dan Umaru, Alhaji Sani, ya shaida min.
Muna ganin wa'annan ne wa'annan suka kashe sarkin Gobir. To shine suka taso wajen mashin 100 sun zo tsakanin jihar Kebbi da Zamfara. Nan wani lungu ne daga Dan Umaru abin da ya je Ramana Tumburku Shadaɗi ya kai Sharaɗin Kawo ya Tudun Bici. To shi na akwai wasu manyan tsaunuka suka shiga suka zama shi ne suna nan suna kama mutane suna tarawa. Dan mun tambayi yan ƙauyuka wani suka sasanci da barayi, sun ce mana baƙi ne. Yanzu haka akwai hanya tsakanin Dan Umar zuwa Benin sun rihe ta.
To sai dai gwamnan jihar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya ce ba abin damuwa yanzu a waɗannan yankunan, domin gwamnatinsa tana ƙarfafa gwiwar jami'an tsaro tare da 'yan banga waɗanda ke kama musu aiki.
Duk da mun san ma'aikatan gwamnatin tarayya ne, amma kuma gwamnatin tarayya ta aiko su waɗannan jihohin namu domin su zo su yi mutanen mu aiki. Mutanen mu ne ake tsaro. Saboda haka mun ka ga ya dace mu ma mu yi complementing abin da federal government suke yi. Muna taimaka ma jami'an tsaro da namu ta wani insani, kamar allowance muke ba su a kowane ƙarshen wata, ba saboda komai ba, saboda su ji daɗin tafiyar da aikinsu yadda ya kamata. Idan motocin suka samu damuwa kuma aka neme mu taimaka, kuma za mu taimaka mu gyara musu motocinsu, ba saboda komai ba, saboda al'ummarmu ne suke wa aiki.
Wannan shirin da ma'aikatar tsaro ta Najeriya ta ayyana za ta aiwatar, jama'a na ganin cewa idan har da gaske za ta yi, to ta yi da gaske, kada a fara a bari 'yan ta'adda su mayar da ramuwar gayya ga talakawa kamar yadda ya sha faruwa a baya. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
To a gaida Muhammad Nasir. Har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Aisha ta dawo da karashin labaran duniya.
To Murtala, jirgin ruwan asibitin sojin ruwan China da ake wa taken jirgin Salama ko da Peace Ark a turance yana rangadin kusan dukkanin ƙasashen nahiyar Afirka, inda yake baiwa mutane kulawar lafiya kyauta, lamarin da ke daɗa faɗaɗa ƙarfin ikon ƙasar ta China a cikin dabara.
A cikin makon da ya gabata, jirgin ya yada zango a gabar tekun ƙasar Afirka ta Kudu a yankin gundumar Cape na Yamma, inda ake dakon gudanar da tiyata ga mutane 80,000. Sama da mutane 3,000 sun yi amfani da wannan damar na samun kulawar lafiya kyauta da jirgin ruwan asibitin sojin ruwan China na Peace Ark yake baiwa mutane a yayin da ya yada zango a tashar jiragen ruwa na tsawon mako guda. Sinfiwe Mayeki, ɗaya daga cikin marasa lafiya da ake jinyar su cikin jirgin, ya ce:
I found about the ship on social media and on the radio as well.
Na samu labarin jirgin ta kafar sada zumunta ne da kuma radiyo, kuma a tunanina zuwansu nan don taimaka mana abu ne mai kyau, domin gwamnatinmu bana tunanin suna wadatar da al'umma da bukatun al'amuran lafiya.
And I think it's a good thing that they came here to help us because our government, I don't think they are doing enough for health issues.
Sannan likitoci da ma'aikatan jinya daga jirgin suna gudanar da aikin tiyatar yanar ido a asibitocin gwamnati da dama a Cape Town, a cewar Shinondiwa Esther Muhale, wacce take aiki a ƙarƙashin hukumar sojin ƙasar Afirka ta Kudun. Cikin harshen Turanci, Kanar Shinondiwa Esther Muhale, jami'a a ma'aikatar lafiyar ƙasar Afirka ta Kudu, ta ce:
We know that everything is very costly, and to actually afford a medical aid cover for some people, it's a dream that they couldn't reach.
Mun san cewa komai na tsada sosai. Batun wai a ce mutum ya samu damar biyan kuɗin magani wani babban ƙalubale ne ga waɗansu mutane. Mamakon ruwan sama a Nijar ya sake kashe akalla mutum 15 a ƙasar, abinda hukumomin yankin suka bayyana kenan jiya Lahadi, waɗanda ambaliyar ritsa da su a bayan bayan nan sakamakon ruwan saman da ake ta tafkawa babu ƙaƙƙautawa a ƙasar. Mamakon ruwan sama a ƙasashen da ke yankin yamma da Saharar Afirka ya yi sanadin ambaliyar ruwa tun watan Yuni, sannan waɗannan su ne waɗanda ambaliyar ta ritsa da su a baya-bayan nan, bayan wasu mutane 217 da suka mutu a faɗin ƙasar cikin wannan lokaci, a cewar hukumomi. Sama da mutum 350,000 ne ambaliyar ta shafa, sannan a makon jiya kaɗan ya rage haurawar ruwan ambaliyar ta datse hanyar da ta haɗe babban birnin ƙasar Yamai da sauran sassan ƙasar. Mace-macen da ambaliyar ta haddasa na bayan nan ya auku ne a ranar Juma'a a birnin Maraɗi, babban cibiyar kasuwancin ƙasar, yankin da ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda ibtila'in ya fi shafa.
Labaran duniya kenan aka saurara daga sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Dillalan man fetur a Najeriya sun koka kan wata badakala da suka ce sun bankaɗo ta karɓar haraji da suke ganin baya bisa doka a depo-depo da suke sayo man a biranen Legas da Warri da kuma Fatakwal, lamarin da suka ce yana taimakawa wajen ƙara farashin man a duk faɗin ƙasar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke kokawa kan tsananin tsadar man fetur wanda ya shafi farashin kayayyakin buƙatar jama'a. Daga Minna ga rahoton Mustapha Nasiru Batsari.
Shugaban kamfanin mai na First Ashabab, Alhaji Abdullahi Sarkin Turki, ya ce a yanzu haka ba su da damar ɗauko mai sai sun biya ₦1 akan kowace litar mai da motar tanka za ta ɗauko.
Yanzu idan ka zo shiga, dama mutanensu ne a gate na farko kafin ka kai ga shiga depot. Kowace mota ka zo shiga A Lagos da Warri, a kowane depot.
A can Lagos kenan.
Idan motan ka ta zo shiga, sai ka biya ₦1 a kowace litan da za ka ɗauka a wannan depot kafin su bari motan ta shiga. Kuma wannan kuɗin za su karɓe shi ne cash, ba wai transfer ba, babu kuma rasiti. In kuma baka biya wannan kuɗi ba, motan nan sai dai ta koma ba ta ɗauki wannan. Ai lita 50,000, 45,000, 40,000 shine ake loda a mota mafi karanci. To duk motan da kasan za ta ɗauki lita 50,000, to duk ɗan Najeriya ya ba ƙungiyar nan naira ɗaya ɗaya a man da ya saya.
To su ma dai Alhaji Babangida da Bashar Muhammad Ruwan Zafi, wakilai ne na kamfanonin sai da man a arewacin Najeriya da suke zaune a biranen Legas da Warri, sun buƙaci ganin gwamnati ta shiga cikin lamarin Domin kawo ƙarshen shi, bisa lura da yadda lamarin yake ƙarewa akan talakawan ƙasa.
Eto a mu matsayin mu a gaskiya, in dai da muna son samu ne, misali a sanar da gwamnati ko kuma manyan yi ne, misali wannan kuɗin a kashe.
To kaga dole ne ya haifar da matsala. In yau ka kashe 200,000 ko 300 kafin lodin mota, to kaga ya zama dole ka sa shi a cikin kuɗi da ka wahalar mota kafin ka sai da farashin da zaka sayar.
To amma me kuke so yanzu a yi?
Gaskiya muna kira ga ita ƙungiyar nan ta direbobin tanka da ta duba akan wannan al'amari, a sauƙaƙa, a janye wannan batun naira neran da wasu abubuwa da ake ƙirƙirowa babu gaira babu dalili.
To sai dai a zantawa ta wayar salula, mataimakin shugaban ƙungiyar direbobin tanka a Najeriya, Malam Abubakar Malu, ya ce ba su da masaniya akan wannan sabon haraji, amma za su gudanar da bincike akan lamarin.
Da su da suka shiga cikin wannan halin, da su suka taba mu, sun ce da mu ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa, dole ne abokan aikinmu ne, dole ne mu ɗau mataki na bincike akan korafi da suka kawo. Amma yanzu labarin nan ne a taƙaice a wurinka nake ji.
A halin yanzu dai ana sai da litan man fetur guda daga ₦900 zuwa 1,000 a kusan dukkanin jihohin arewacin Najeriya. Saɓanin ₦600 da ₦17 da gwamnatin Najeriya ta ce a sayar. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
A gaida Mustapha Nasiru Batsari, amma saurare kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake buƙata za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na Ciki da Gaskiya.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau za mu duba yadda wasu gwamnatocin jihohi ke rushe kadarorin al'umma da sunan gwamnatocin da suka gabata ba su bi ƙa'ida ba. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Masu sauraro, barkanmu da sake haɗuwa a wani sabon shiri. A baya bayan nan gwamnatocin jihar Kano da Sokoto sun gudanar da wani gagarumin aikin rusau na kadarorin al'umma da sunan cewa suna gyara barnar da tsohuwar gwamnati kafin su ta gudanar. Idan watakila mai sauraro zai iya tunawa, gwamnatin jihar Kano ta ce ta kwato filaye da darajar kuɗinsu ta kai fiye da naira tiriliyan 1 daga hannun mutanen da aka mallaka wa ta haramtacciyar hanya. Sai dai a lokacin masana dokokin ƙasa da shari'a a ƙasar sun ce matakan da gwamnati ke bi na rusa gine-ginen mutane da sunan kawo gyara ya ci karo tare-tare don dokokin ƙasa.
A hira ta gidan talabijin a Litinin ɗinnan, sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya ce aikin rusau ɗin da gwamnatin jihar ke yi na daga cikin yunkurinta na kwato filaye mallakar kamfanoni da cibiyoyin gwamnatin da suka zargi gwamnati mai shuɗewa da mallakawa ɗaiɗaikun mutane. Wasu alƙalima da aka fitar a cikin ƙarshen makon nan sun nuna waɗanda rusau ɗin gwamnatin Kanan ya shafa sun yi asarar akalla naira biliyan 120 cikin makonni 3 da suka shuɗe.
Muka rattaba hannu, wakilan gwamnati suka rattaba hannu, suka zo suka mika mana fili, muka fara aiki. Gwamnati ta ba mu har abin da ake ce masa certificate of occupancy, duk mana da shi. An sace duk kayan da muka saka a hotel, an rusa mana mall da muka gina, gidajen ma da aka gina an duk an rusa su. Hatta makwabta an shiga an musu ta'adi, an sace musu kayayyakin su. Dama can mun yi kiyasin abin da muka kashe, akalla muna neman naira miliyan 10,000. Mun kuma umarci lauyoyinmu da su tura wannan abu mu nemo haƙƙinmu a gurin gwamnatin jihar Kano.
Injiniya Rabiu Sa'id kenan, darakta a kamfanin da suka yi yarjejeniya da gwamnatin da ta gabata wajen sake gina otal ɗin Daula na Kano wadda gwamnatin Kanan ta yanzu ta rusa. Baya ga otal ɗin Daula, gwamnatin ta rusa shaguna a bakin masallacin Idi na Kano da wasu a filayen race course da wani ɓangare na gidaje a yankin unguwar Salanta daura da Haya Gusau Road a cikin birnin Kano. Har ma mamallaka waɗannan wurare ke cewa.
Dukkan ka'ida da ake nema wurin mallakar fili ko kuma izinin gini, babu wani abu da ya rage wanda ba mu ba, tun daga matakin letter of grant har muka kai ga matakin C of O. Duka muna da iyali a cikin gidaje da sauransu a cikin gidajen.
Sunana Ali Rabiu. Ba za mu iya misalta yadda muka tsinci tashin hankali ba, saboda waɗanda suke da iyalai a cikin gidajensu wallahi ba sa iya bacci.
Suna da wuri a masallacin Idi, sannan kuma suna da wuri a nan wurin, kuma duka doka ce ta ba su, kuma suna da komai da komai wanda ya tabbatar da shaidar mallaka.
Ko da yake gwamnatin ta Kano na ikirarin cewa yaƙin da take na farfado da kadarorin gwamnati da ta ce gwamnatin baya ta mallaka wa wasu mutane ne, amma masana dokoki da shari'a a Najeriya na cewa.
Sashe na 43 na kundin tsarin mulki ya bai duk ɗan ƙasa damar ya mallaki kadara mara motsi, ma'ana abin da ya shafi gida da fuloti. Idan har za ka karɓa, sharaɗan shine sai ka ba da abin da ake kira a notice. Ya zama wajibi a shimfiɗa ƙa'idodin da ya sa za a karɓi shi wannan wuri daga wurinsa, a ba da compensation. Sashi na 28 na dokar ƙasa kuma Land Act ita ta baiwa gwamna damar da zai karɓa ɗin wannan. Su ai ba sa aka yi, ai in laifi ne gwamnati ta yi laifi. To idan za ka gyara shi sai ka bi ƙa'idar doka ta ce a ba a gyara.
Barista Garba Abubakar kenan, wani lauya mai zaman kansa a Najeriya. A yayin da wasu daga cikin waɗanda wannan rusau ya shafa ke cewa sun tinkari kotu domin neman haƙƙi, wasu jama'a a Kano kuwa na ganin kamata ya yi a ce dattawan Kano da sauran masu ruwa da tsaki sun shiga tsakani domin samun daidaito da nufin kuɓutar da Kanan daga fadawa cikin yanayin rudani ta fuskar harkokin saka jari da hada-hadar kasuwanci.
Allah ya kyauta. Bayan gudanar da wannan aiki na rusau da ya janyo asarar maƙudan kuɗaɗe, waɗanda lamarin ya shafa sun garzaya babbar kotun tarayya da ke birnin Kano, inda alƙalin da ya saurari ƙorafin, Justice Samuel Amobeda, ya yanke hukunci tare da umartar gwamnatin jihar Kano ta biya 'yan kasuwar diyan naira miliyan 30,000 saboda lalata musu dukiya ba tare da bin dokokin ƙasa ba. To maimakon irin wannan hukunci ya zama izina ga sauran jihohi, sai gashi irin wannan rusau ya faru a jihar Sokoto.
A halin yanzu ina kan titin zagayen yammacin Sokoto, kuma na tarar da ana rusa rukunin shaguna mallakar Murtala Bawan Allah Mai Niyo. Na kuma tambaye sa me ya zafi haka. Ya ce shi ya mallaki filin, ya saye shi da kuɗi, amma dai daga baya yana rigimarsa tare da wani babban ɗan siyasa.
Ana ce mai Tsalhasidi. To bayan na sai na fara aiki, sai APC ta ci zaɓe. Da APC ta ci zaɓe, ta ya ce min wurin nan shi ya taɓa nema nai bai samu ba. Amma yanzu tun da APC ta dawo, lalle magana ce tana nan. Mun zo nan su da Sokoto, mun zo Land and Housing, sabuwar gwamnati ta naɗa kwamiti na bincike. Duk na kai takarduna, duk inda na hakai sun bani dama in yi aiki. Don shi hakkagga dirilin ɗan da an ka yi.